Assalamu alaikum. Wato still ana ta tambaya kuma ana ta wato turowa, har yanzu akwai wanda ba su fahimci dalilin da ya sa Amerika ta dakatar da wannan hari da ta yi niyan kaiwa ƙasar Iran ba, dalilin wannan zanga-zanga da ake da sauransu. A inda ko da ke na bidiyo a kai a, but still mutane suna tambaya, kuma na ga ana ta hayaniya akan wato abin da ya sa Amerika ta dakatar da kai harin da sauransu. To akwai dalilai kwarara wanda Amerika ya sa bata kai wannan hari ba. Bari mu fara a gurguje. Na ɗaya, a ƙasar Turkey. Ƙasar Turkiya ta taka rawa wajen hana Amerika. Amerika tana sauraron Turkiya, wato ƙasashe ne dukan suna cikin NATO kuma ƙawa ce ga Amerika. Asali ma Amerika tana da nuclear bomb ɗinta guda 20 a ƙasar Turkiya a ajiye, amma a ƙarƙashin control ɗin America. Kamar da nake ga muku, ba za ka taɓa kai nuclear ɗinka ta wata ƙasa ba ka bar mata control. To a sannan ita Turkiya ta kira attention ɗin America kada ta kai wani hari, ta ba da dalilanta. To a cikin dalilai na Turkiya, na ɗaya shine wato ita Turkiya dama ba za ta ba da sararin samaniya, kuma ko da ta ba da sararin samaniya ta an kai wato hari ga ƙasar Iran, Iran za ta maida wa Turkiya da hari. To kuma kusa ita ma kuma Turkiya ita ma ba za ta tsaya ta kai mata hari ba. Abinda mutane ba su gane ba, da kuke jin Iran tana cewa za ta maida martani, ai to ita kuma ƙasashen da za ta maida martani su ma suna da kayan yaƙi, su ma za su maida martani ƙasar Iran. To me aka yi kenan? Kun ga an hautsa Gabas Tsakiya. Abinda ake gudu kenan. Ai abinda suke cewa kenan, kada a haddasa rigiman da za a hautsa na Gabas ta Tsakiya, a bi ta laluma ta diplomasiya, saboda su ma ƙasashen, kar ku ɗauka wai ita Iran ne kaɗai za ta riƙa harbi, ita ma ba za a, a'a, ai ita kai musu harbin su ma za su rama. Abin da ya kamata ku gane kenan, a Gabas ta Tsakiya babu masu makamin Turkiya. Hatta ƙasar Isra'il ma, abinda kawai Isra'il za ta nuna wa Turkiya ita ce nuclear power. Abinda Iran za ta nuna wa Turkiya shine missile. Ita kuma Turkiya nuclear ne kawai ba ta da shi, amma duk ta haɗa duk wani kayan yaƙi, ba mai irin kayan yaƙin ta a Gabas ta Tsakiya. So ba zancen kuku ai Iran za ta kai ma Turkiya harbi ba ne ta tsaya ta kallo, a'a, ita ma za ta mai da martani, ta mai da martani a hautsa na Gabas ta Tsakiya, a rikita Gabas ta Tsakiya. Abinda ake gudu kenan. To kuma sannan idan aka hautsuna, aka kawo regime change a ƙasar Iran, wato Turkiya tana da matsala da wasu 'yan Kurdawa, wasu 'yan aware na Kurdawa da tarka addaban su, irin su PKK. Akwai su a cikin ƙasar Iran, irin su PAK, irin su PJAK. Suna da ƙarfin tsiya, suna da 'yan su rayuwarsu ma a faɗa suke, kullum cikin faɗa suke. To a lokacin da aka rikita Iran, ƙarfafa su za a yi, waɗancan za a ƙarfafa su, za su addabi Iran, za su addabi ita Turkiya ɗin. To gwanda a tsaya da wannan mulki ɗin, at least wannan mulki na yanzu na ƙasar Iran suna checkmating ɗin waɗannan 'yan aware da sauransu. Iran tana kai musu hari, Turkiya tana kai musu hari. Amma idan Iran ta zama ta an rikirkita ta, tana kare kanta, tana kai harbi wasu wurare, to su kuma wannan ƙarfi za su ƙara, su ƙarfafa, su faɗaɗa, suna da kayan yaƙi. To Turkiya ta sannan kuma 'yan gudun hijira za su fito su shigo cikin Turkiya. Turkiya tana fama da 'yan gudun hijira. Lokacin da aka samu yaƙin Iran, 'yan gudun hijira kusan miliyan 4 suka gudu suka dawo cikin Turkiya. Ta yi fama da wannan. Lokacin da aka samu yaƙin Syria, 'yan gudun hijira miliyan 5 suka gudu daga ƙasar Syria suka zo ƙasar Turkiya. To tana gudun wannan ɓangaren, wato Turkiya kenan. Ta ɓangaren Saudi Arabia, Saudi Arabia ita ma ta taka rawa wajen hana wannan abu. America tana sauraron ta, kuma ita Iran ta ce idan America, idan su Iran, idan su Saudiya ba su tashi tsaye ba sun hana wa America kai mata attack, abinda Iran ta ce kenan, in ba su tashi tsaye sun hana America kai mata attack, za su hari wajen bututun man su. Ita kuma America, Saudiya tana ji da wannan wuraren bututun mai, tana da oil refinery wanda suka the biggest oil refinery a duniya. Iran za ta yi target din wannan wuraren refinery din. Kun ga Saudiya ba za ta ba ta ma dole ta yi ɗaya. Kuma ba wai ya nuna cewa idan Iran ta kai wa Saudiya attack, ita kuma Saudiya ba za ta rama ba. Ita ma Saudiya za ta rama, tana da missile, tana da kayan yaƙi ita ma. To me aka yi kenan in ta rama? An hautsu na Gabas Tsakiya. Ku riƙa fahimtar wannan. Haka kuma ƙasar, wato ƙasar Pakistan, ita ma ba za ta so, ita ma akwai alaka mai ƙarfi tsakanin Pakistan da America. Kamata ku san wannan. Naga yawanci ba ku mutane ba su da deep knowledge na international politics akan ƙasashen nan. Some people sun zama kawai akan abu ɗaya suke tunani. Pakistan ba za ta so ita su a wannan abin hayaniya ba, saboda duk da akwai policy problem tsakanin Pakistan da Iran, suna yawan samun matsaloli. Idan aka samu matsala, akwai 'yan aware, akwai 'yan kungiyoyi na bindigogi tsakanin Pakistan da Iran. A ɓangaren Pakistan, Akwai a ɓangaren Pakistan akwai 'yan ƙungiya da ake cewa Jaish al-Adl. Su kuma wannan suna base ne a cikin Iran wanda suke kai wa Pakistan attack. Su kuma a ɓangaren Pakistan akwai ƙungiya wanda ake cewa 'yan Baloch. Su 'yan Baloch su kuma a ƙasar abin su kuma a ƙasar Iran suke kai attack a ƙasar Pakistan. So kowannen su wani lokaci suna attacking din juna. Kai ya ka bari 'yan ta'adda suke kamun, 'yan aware suke kama attack, kai ma ka bari 'yan aware suke kama attack. Iran takan je da jirgi ta je ta shiga cikin ƙasar Pakistan ta zubar da bama-bamai. Haka Pakistan takan shigo cikin Iran ta zubar da bama-bamai da sauransu. Wannan yana kawo rigima tsakanin Pakistan da Iran. Amma duk da haka Pakistan ba za ta su ba, saboda duk inda Iran ta rikice, ta shiga cikin yaƙi, waɗannan 'yan ƙungiyoyin 'yan bala'i za su ƙarfafa ne, su ƙarfafa su zo su addabi Pakistan, su addabi Iran ɗin. So duk ana ganin wannan. So wannan gwamnati na yanzu tana checkmating, at least suna checkmating ɗin juna. Akwai kuma ƙungiyoyi na cikin ƙasar, wato ya kamata akwai ƙungiyoyi a cikin ƙasar Iran irin su PAK, wato Kurdistan Freedom Fighters. Akwai irin shugabansu wani mai haɗari wanda ake cewa wato General Hussein Yazdabana ya dan baza. Wato wannan masifaffe ne, dan wani general wanda yake ita Iran ɗin ta san da su, su ne suka shiga cikin wannan zanga-zanga na cikin Iran ɗin. Wannan general ɗin na Kudus na Kurdawa su suka shiga. Akwai 'yan zanga-zanga na lumana na dalili, masu dalili, saboda abin da ake hali da ake ciki, su kuma aka fi kashewa. Amma waɗancan sun yi kundubala, sun shigo cikin su da bindigogi, sai sun yi barna sai su ɓace. Da an zo kasa sai a kashe wannan wanda ba ruwansu, a kama wanda ba ruwansu, irin su wannan yaro Sultana. Duk waɗannan shi shagon baba ne ma da shi. To amma su waɗannan su suka riƙa jaza masu. Ya kamata ita gwamnatin Iran ɗin ta fahimci haka, kuma ta san da su ɗin. To wannan abubuwa suna nan. Akwai irin su PJAK, su ma suna nan, suna da ƙarfi, suna da bindiga, suna da waye, wanda yake in suka yi taking over Iran, ana waɗannan ƙasashe su Turkey, su Pakistan, su Egypt, su Saudi, duk sun san da wani ƙungiyoyin na Kurdawa, ƙungiyoyi na Baluch, ƙungiyoyi na Ahvaz, ƙungiyoyi na Sistan, suna nan. In suka yi taking over Iran, ba san abin da zai biyo baya ba. So wani lokaci gwanda gwamnati mai ci, saboda an saba da juna, an san juna. Wani lokaci sukan akan abin nan, wani ya daƙile nan ɓangare, wani ya daƙile nan ɓangare, ba a san abin da zai biyo ba idan wani gwamnati. Duk suna sane da wannan, shi isa suka ko aka fi fito aka jawo. To ita America ta gama shiri za ta kawo wannan attack din. Ai ta taɓa ba ta shigo ba, ta shigo ta kawo attack a Iran din. Ai ta shigo a wancan yaƙin kwana 12, ta shigo tun daga America ta ɗauko wannan B2 bomber ɗin, ta shigo ta zubar da bama-bamai ta fice. To shi ake so a yi, shi ake so a gani. Wasu mutane kamar ku da kuke ma kuke ganin kamar kuna kare Iran din ma, ai ba ma kare ta ba, ku su so kuke ku ga Iran tana cikin yaki all the time, which is wrong. Mu, we are anti war. Ba ma so mu ga Iran tana cikin wani yaki. Muna so mu ga Iran tana cikin zaman lafiya. Muna so mu ga Iran tana cikin ci gaba da komi. Shi ake so. Akwai manyan 'yan Iraniya, 'yan siyasa wanda suke son a stabilizing Iran, ta buɗa, ta karɓo ta wani ba zancen irin wannan abin wanda mutane hari kullum ana son Iran a kasance tana cikin yaƙi. Duk wannan shine wanda ya hana, dalilin da ya sa Iran, wato saboda waɗannan manyan ƙawayen Amerika suka taka mata birki, suka ce a bi ta hanyar sulhu. Sannan akwai ita Oman wanda cewa Amerika akwai hanyar channel da Abbas Araghchi da shi Steve Witkoff wanda aka buɗe, a buɗe wannan hanyar channel. Sannan kuma sannan akwai dakatar da execution wanda Iran ta yi, wanda da za a executing, za a sagala mutane 800, Iran ta dakatar. Shi ma yana ɗaya daga ciki, kowa ya san da wannan. Da a ranar wani zai za a yanke masa hukunci har da wannan Irfan Sultana din, amma yanzu an dakatar da shi. So an dakatar da abubuwa daban-daban wanda ke mun gani. So waɗannan suna ɗaya daga cikin ƙwararren dalilai wanda ya sa America ta janye. Amma still up to now, shi wannan Donald Trump kun san kwarkwara ne, ba a da tabbacin ya dai ce yanzu an dakatar, amma an ga jirgin aircraft carrier ya doso wannan yanki, ya bar wani yanki ya doso wannan yanki. To wannan sai ya kamata mutane su faɗi, su fahimci rigima, yaƙi bai da kyau, a daina fatan yaƙi, ai ana ai kaza wannan.